Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso da gwamnanmu za su yadda da cewar Sani Danja ya je jagoranci al'ummar Nasarawa. Wannan shine kirana ga ainihin wato 'yan jam'iyya, mu haɗa kanmu, mu tabbatar da cewar aƙidar Kwankwasiya da muke da ita mun ƙara yaɗa ta. Babu abin da ba a yi wa Sani Danja ba domin ya sauya tafiya, ya ƙi. Da shi aka yi inconclusive ɗin nan, ya babu abin da bai ba domin tabbatar da Abba ya zama gwamna. Allah bai yi ba aka samu inconclusive. Kuma yana so ka sani, tun da Sani Danja ya fara harkar Kwankwasiya, Sani Danja bai taɓa riƙe wani mukami ba. Sani Danja bai taɓa ya karɓi wata kwangila a gwamnati ba, sai dai ya samo a wuri ya zuba a cikin tafiyar Kwankwasiya, ba don komai ba saboda aƙidar Kwankwasa, aƙidar Abba Kabir Yusuf na taimakon al'umma.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai, in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, Za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan, ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
To, za mu so mu ji cikakken suna, kasancewar dai ba ɓoye ba ne ba, amma a tun da yau fagen siyasa ne.
Gaskiya ne.
Ya kamata mu ji cikakken suna.
Tunda mu shigo cikin fagen siyasa ba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Tiwa Sha'aban, jaruman fina-finan Hausa kuma producer mai shiryawa da kuma gabatar da wasanni da shirye-shirye wanda ya danganci harkar talabijin.
To, yau za mu so mu ji me ke tafe da kai fagen namu na siyasa.
Wato abin da ke tafe da ni, na zo ne musamman akan ainihin wato Alhaji Sani Musa Danja, wanda kowa ya san shi, fitacce ne, jarumi mai shiryawa, mai bada umarni, kuma cikakken ɗan siyasa a harkokin siyasar jihar Kano da kuma ƙasa gabaki ɗaya. Idan kana biye da harkokin da suke tafiya na yau da kullum, za ka ga cewar an riga an buɗe lokacin cewar nan da wata 4 za a gabatar da ainihin wato zaɓe na wato na ƙananan hukumomi, wanda kuma ainihin wato al'umma daban-daban daga ainihin wato ƙaramar hukumar Nasarawa, musamman matasan ƙaramar hukumar Nasarawa organization, suke ta buga ganga ko kambu, ko in ce suke ta shela cewar ya kamata Alhaji Musa Sani Danja ya fito takarar zama wato shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa. Wannan shine makasudin abin da yake tafe da ni.
To, zuwa yanzu ka zo ne ka bayyana al'umma cewa ya ji ya amsa wannan kira, ko kuwa dai za ku je ku yi wasu shawarwari?
Eto gaskiya a matsayina na ɗan ƙaramar hukumar Nasarawa, kuma a matsayina na ainihin wato jarumin fina-finan Hausa mai shiryawa, a matsayina kuma na aboki na Sani Danja, wato childhood friend, wanda tun muna ƙanana muke tare da shi, ina ganin ni ya fi dacewa ɗaya daga cikin wanda za su roƙi Sani Danja domin tsayawa wannan takara.
Ma'ana ya amsa kira, har yanzu bai amsa kiran ba.
Amsa kira na tsayawa wannan takara. Saboda wannan wuri ma da na zo, na zo ne don karan kaina, domin in nuna wa al'umma quality na ingredient da Sani Danja yake da shi a ainihin wato harkokin siyasa, zamantakewa da sauran abubuwa. Da farko, idan ka duba a matsayina da nace ni abokin Sani Danja ne tun muna yarinta. So kaga kenan ni zan fi sanin halin Sani Danja, wane ne shi. A Sani Danja, idan ka duba tun muna ƙanana, shekara 11, 12, 13 har zuwa shekara 15, shi yana da abin da ake kira inbuilt leadership. Duk wurin da matasa suka taru, yara suka taru, ana gabatar da wani abu na yara, zaka ga Sani Danja shi ke jan ragamar wannan yaran. To kaga tun muna yara ba mu gane cewar quality ba ne na leadership, amma Sani Danja yana da wannan abubuwan. To kaga kenan abu na farko kenan. Sannan idan ka duba rayuwarsa ta harkokin fina-finai, na fara da ita, wanda da ita ce yayi suna, da ita duniya ta san shi. Sani Danja shine ya jagoranci juyin juya halin da aka yi shekara wurin 11 a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, domin zamanantar da ita da cire bara gurbi da mai da ita kan tafarki na al'ada da kuma addinin Islama.
Wanda a wannan juyin juya hali da aka yi, aka kifar da ainihin wato jagorancin digan kaya wanda suke jagorancin ainihin wato masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wanda aka yi shi a Kaduna. Kuma dukkanin fitattun jarumai da masu shiryawa da masu bada umarni suka ce, to mu tun da an yi wannan juyin juya hali, babu wanda muke so ya zo ya jagoranci wannan masana'antar sai Sani Danja. Sani Danja bai karɓa ba. Aka takura, aka takura ya karɓa. Ya ce to shi in har an yadda zai karɓi wannan al'amari, to fa dole sai an fara karo karo na kuɗi. Dukkanin producers, jarumai da masu bada umarni, an yi karo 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 na kuɗi, an tara kuɗi, an sai abinci, an kai gidan marayu, asibiti da sauran wurin mabukata. Sai da aka yi wannan abin sannan Sani Danja ya yadda ya karɓi wannan jagoranci. Kuma alhamdulillahi, daga wannan lokaci Sani Danja ya yi iya ƙoƙarinsa domin tabbatar da cewar masana'antar ta tafi bisa yanda wato yake daidai da al'adunmu da gudanar da al'amura, yanda ba za a dinga jin ƙorafe-ƙorafe ba suna tasowa a cikin masana'antar nan. Na farko kenan. Sani Danja, duba da wannan buri da yake da shi da taimakawa waɗanda suke cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, shine producer jarumi na farko da ya zaɓi zikakuran ma'aikata, crew kenan, ya biya musu kuɗin jirgi, ya musu komai, aka tafi Dubai, daular Larabawa kenan, aka gudanar da aiki na musamman na fina-finai na farko a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Kuma aka samu ƙwarewa da gogewa na sanin makaman aiki domin a dawo a ciyar da masana'antar gaba. Kaga wannan kenan. Kuma Sani Danja, idan ka duba a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, shine mutum ɗaya tamkar da dubu wanda duk wani scandal da zaka ji da yake taso a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, ba ka taɓa ji Sani Danja an same shi da wani scandal ba. Babu wannan. Kuma lokacin da ake wato masana'antar shirya fina-finai ta rabu gida biyu, ma'ana FKD 2 Effect, zaka ji ɓangaren Ali Nuhu da ɓangaren Sani Danja, wanda har magoya baya sukan yi faɗa a junan saboda soyayyar waɗannan jaruman. Sani Danja a lokacin ya yi ƙoƙarin ya ce, to tunda akwai producers ƙanana wanda suke son su shigo cikin wannan harkokin fina-finan kuma ba su da kuɗi, ya ce duk mai irin wannan burin yake so ya zama jarumi ko ya zama mai shirya fim, to ga dama ta samu. Tunda ni fitacce ne, to na yadda ku zo ku yi amfani da ni ku yi fina-finan ku ko da babu kuɗi. Sani Danja ya yi fim ɗin mutane a wannan lokacin sama da guda 150 wanda ba biyan shi aka yi ba, sai dai ma idan ya zo ya yi harkar fina-finan ya ɗauki wani abu kuma ya baku, ya kama gabansa ya tafi.
La'alla wani sai ya ce idan za mu yi kwana kila a ɓangaren abin da ya shafi ci gaban masana'antar Kannywood, za ka ta faɗan abubuwa ne na gudunmawa.
Gaskiya ne, ya ba da gudunmawa da yawa. Wannan kaɗan kenan, bari mu dawo ɓangaren Yawwa.
Yawa, mu da ɓangaren siyasa, tunda kaga nan ne fagen da a ce kuna so ya fito domin ya jagorance ko kuma ya shugabance ku a matakin karamar hukuma, wanda a iya cewa ko kansila misali bai taɓa yi ba.
Shine fagen. Gaskiya ne.
Amma ta ina kake gani in aka da ɓangaren siyasa waɗannan ci gaba da ka lissafa ɓangaren Kannywood zai yi san yadda zai ya juya su wurin ciyar da al'ummar karamar hukumar Nasarawa gaba sama da waɗanda suka fito takarar ko suke da sha'awa?
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Sani Danja, wato a harkoki na siyasa, tun a 2011 ya ƙirƙiri abin da ake kira Sani Danja Foundation for Youth Development. Sannan ya ƙirƙiri Center for Youth Empowerment and Development. Wannan tsari na Sani Danja Foundation for Youth Development tsari ne da aka yi shi domin canja mindset na matasa, wanda kuma ya haɗa wani kwamiti wanda ya tafi da malamai da masu ilimi na boko da waɗanda ake girmama su a cikin al'umma, domin bin makarantun jihar Kano, a dinga bi ana koya musu ladabi da biyayya, wanda shine tushen komai. Sannan a ɗora su akan tafarkin da na leadership, da idan Allah ya sa sun zama wani abu gobe, ya ya kamata su jagoranci jama'a. Sannan a ɗauki littattafai da any educational materials a raba a wannan makarantu. Idan ka ɗauki kuma Sani Danja Center for Empowerment, harka ce da ya yi ta ainihin wato yake samarwa da matasa aiki, yake samarwa da mata aiki, da koya musu ƙananan sana'o'i wanda za a koya musu harkokin sabulu, turare, man shafawa da sauransu. Wannan ya zuba kuɗi maɗuɗai a wannan lokaci. Wannan ya zo daidai da lokacin da yana tare da tafiyar Goodluck Jonathan. A wannan lokaci kuma Sani Danja ya yi amfani da kusancin shi da Goodluck Jonathan a wannan lokacin, inda mutanen jihar Kano, ba ma jihar Kano ba, har da wasu jihohi, Ya yi ƙoƙarin nema musu aiki a cikin federal government. Sani Danja ya raba babura da motoci, wallahi ban san adadinsu ba, wanda ni na sani. Balantana mutanen da za su zo da kukan yau da gobe suna da buƙatar wani abu, dala yake bayarwa, sai dai ka je ka canja kamar da ita naira. Sani Danja ya yi wannan. A 2011 da shi aka yi tafiyar Kwankwaso 44 local government na jihar Kano, babu gunda Sani Danja bai je ba, babu irin waƙoƙin da bai ba, babu orientation da bai yi ba na jaruman fina-finai su zo shiga cikin tafiyar. Aka yi wannan al'amari, amma Allah bai bada nasara ba a wannan lokaci. Sannan aka zo gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau aka yi ta wuce. 2011 kuwa Sani Danja da shi aka yi Kwankwasa dawo dawo. Lokacin Sani Danja ma a karye yake, ya yi wani azdan, ya karye a kafa, ya karye a hannu, amma da shi aka yi rally na 44 local government. Akwai wuraren da Kwankwasa da kansa shi zai riƙe shi ya ɗora shi akan podium domin lakca wurin mutane. Wannan gudunmuwa ce da ya bayar. Dan Kwankwasiya ne na gidi, na aƙida, na ainihi, wanda bai taɓa sauya tafiyarsa ba a kan tafiyar Kwankwasiya.
Na'am, to a matsayin ku na 'yan Kwankwasiya, kamar da ka faɗa, a iya cewa tun daga a tushe lokacin da ta zama Kwankwasiya. A ku tsarin ku an ce na sai abin da oga ya ce ne. Kana da yaƙinin idan kuka tattara wannan kiraye-kiraye naku da roƙo kuka miƙa a wurin oga ko kuma jam'iyya a dunƙule, za a sahale masa wannan takara bayan kun je kun shawo kansa ya amince ya karɓa?
Sai abin da oga ya ce. Oga a kullum ƙoƙari yake ɗora al'umma akan tafarkin alheri. So kaga ba wai sai abin da ya ce ba, abin da ya ce na alheri shine yake fito da shi ya faɗa. Wato ina so ka gane cewar ita Kwankwasiya tafiya ce ta aƙida, tafiya ce ta taimakon talaka, tafiya ce ta samarwa matasa aikin yi. So kaga kenan wannan aƙidar ita ta zo daidai da aƙidar da Sani Danja yake yi, wanda ya sa a 2019 babu abin da ba a yi wa Sani Danja ba domin ya sauya tafiya, ya ƙi. Da shi aka yi inconclusive ɗin nan, ya babu abin da bai yi ba domin tabbatar da abu ya zama gwamna. Allah bai yi ba aka samu inconclusive. 2023 ɗin nan Sani Danja, Tinubu Campaign Organization su ne suka ba shi takarda a matsayin ambassador wanda zai wulkici ɓangaren entertainment na arewacin ƙasar nan gabaki ɗaya, saboda aƙidu irin na Kwankwaso da na gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf sun zo daidai da abin da yake so. Ya ce ko nawa ne ba zai tafiyar kowa ba in ba tafiyar Kwankwaso ba. Kuma yana so ka sani, tun da Sani Danja ya fara harkar Kwankwasiya, Sani Danja bai taɓa riƙe wani mukami ba. Sani Danja bai taɓa ya karɓi wata kwangila a gwamnati ba, sai dai ya samo a wuri ya zuba a cikin tafiyar Kwankwasiya, ba don komai ba saboda aƙidar Kwankwasa, aƙidar Abba Kabir Yusuf na taimakon al'umma. To wannan irin abubuwan shine abin da jagora yake kallo, ya ce to wane ya dace yayi abu kaza, wane shi za a kai wuri kaza, wane zai sa tafiyar Kwankwasiya ta ci gaba. To kaga kenan Sani Danja yana da foundation na cewar aƙidu na Kwankwasiya su ne a cikin zuciyarsa, kuma zai tabbatar domin ci gaban talakawa da ci gaban al'umma da samarwa matasa aiki da mata da inganta rayuwar al'umma gabaki ɗaya na faɗin ƙaramar hukumar Nasarawa.
To a wurin gaɓar ƙarshe, wani kira kake da shi da su jagororin jam'iyyar tun daga matakin ƙananan hukumomi da su kalli waɗannan manufofi da kuma halaye da tsare-tsare da ka faɗa na shi wannan jagora na da kuma shi kansa ma ya ji kira ya karɓa kuma ya amince zai fito ya karɓi wannan takara.
Abin da nake so Yawa, abin da nake so al'umma su gane, ko kuma 'yan siyasan mu na jihar Kano ko musamman ƙaramar hukumar Nasarawa su gane cewar Sani Danja yana da mu'amala da kowane ɗan siyasa da yake ƙaramar hukumar Nasarawa. Kuma na tabbatar da cewa a yanzu fitowar Sani Danja, da yawa za su ce to ai mu gara Sani Danjan yayi ma da mu yi wannan. Wannan na sani ba ja, ba don kuma saboda halayyarsa, saboda yanda yake zama. Sani Danja is an exceptional person, bai da abokin faɗa, kullum ka gan shi wasa da dariya ne. To ni na tabbatar da cewar Sani Danja zai kawo ci gaba a ƙaramar, in har ya samu dama zai kawo ci gaban da ba a taɓa samu ba a ƙaramar hukumar Nasarawa. Kuma na tabbatar da cewar ina da a cikin zuciyata cewar in Allah ya yarda Jagora Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso da gwamnanmu za su yadda da cewar Sani Danja ya je jagoranci al'ummar Nasarawa. Wannan shine kirana ga ainihin wato 'yan jam'iyya, mu haɗa kanmu, mu tabbatar da cewar aƙidar Kwankwasiya da muke da ita mun ƙara yaɗa ta, mun ƙara fito da manufofi na ci gaban al'umma, bawa matasa aiki, samar da aiki, tsaftace gari, gyaran gari, kwalliyar gari, mutanen karkara samar musu hanyoyin da za su ƙara arziki, ba sai sun dinga kwararowa cikin birane ba, samar musu dabaru na noma, mechanized farming da sauran irin waɗannan abubuwan. Na tabbatar da cewar duba da alaƙar da yake da ita da duk 'yan jam'iyyar NNPP a jihar Kano, ina da tabbacin cewar Sani Danja zai samu jagorancin ya jagoranci ƙaramar hukumar Nasarawa da izinin Allah.